Soyayya tana da dafi, ba ni ne na saƙo ba. Rana ai dariya, rana ai.
Wai wannan wani irin shirme ne?
Wallahi mama, tunda nake ban taɓa tunanin Yasmin mahaukaciya ba ce sai yau.
Iko sai Allah.
Ai dama na faɗa muku, wallahi matawar ba a raba Yasmin da Ilham ɗin nan ba ko sai ta yi mata wani gagarumin illa a rayuwarta. Saboda Ilham ɗin nan da ke gani daga ita har in gidansu duk sharri ne a zuciyarsu mama, ba wani alkhairi ko guda ɗaya a tattare da su. Gashi nan yanzu daga yin aurenta tana ƙoƙarin ta kashe mata aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. To yanzu ne me zan ce a cikin wannan al'amari, Murja?
Mama, dan Allah dan Annabi, duk rintsi duk ya ka a bari Ilham ta auri mijin Yasmin.
To in banda abinki, yaron nan ba mu muka haife shi ba fa. Ba mu za mu riƙe masa gida ba. Shi ya san yadda zai da gidansa. Kin ga ba mu isa mu hana shi ba.
To gaskiya da matsala, wallahi in dai Ilham ta auri mijin Yasmin, Allah Yasmin sai ta fito daga gidan nan mama.
To kin ga idan ma hakan ta kasance, waye da laifi? Ai Yasmin ita ta jawo kanta. Tsuntsun da ya ja ruwa kuma shi ruwa kan doka.
Gaskiya gwara ya auro mata mata uku lokaci ɗaya da ya auro mata Ilham, wallahi mama.
Wannan kuma ra'ayi ne naki. Kin isa da Sultan ɗin ne?
A'a.
To ni dai abin da nake so da ke, ki fita daga sha'anin gidansa. Kin ji abin da na gaya miki.
Mama, in kika ce fa in fita daga sha'anin gidansa, kamar kina cewa in fita daga sha'anin Yasmin ne.
Eh mana, abin da nake nufi kenan, ki fita daga sha'anin Yasmin ɗin. Sai me? Ba ita ta jawo ba? A'a.
Yanzu to haka za mu zuba ido?
Ba za mu zuba musu ido ba, ki ƙyale ni da ita, ni da kaina zan je har gida in ci mata uba, sai na ci mata mutunci yarinyar nan da kike ji da gani, sha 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 mara kan gado.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani sirrin soyayya.
Baba, da farko dai sunana Sultan.
Na'am.
Dan gidan Muhammad Dan Koli.
Muhammad Dan Koli Muhammad, wannan dan kasuwa da nake ji?
Eh.
To. To kai me haɗa ka da Ilham ne?
To, magana ta gaskiya dai baba, na haɗu da Ilham ne sanadiyar matata. Sun kawo matata, an ɗaura min aure, suka kawo ta gidan matana, kuma a nan na fara ganin ta, kuma na ji ina son ta a cikin raina, kuma na ji zan iya rayuwa da ita na har abada.
Wai kai ne aka yi ma wannan ɗaurin auren ne na kwanan wannan bikin da suka yi?
Eh, ni ne dai na kwana 3 da ya wuce ba.
To kuma daga yin wancan auren kana jin kai har yanzu kuma har kake so ka ƙara wani auren?
Haka ne baba, ita waccan ɗin mahaifina ne ya zaɓan min ita. Ita kuma wannan zaɓi na ce. Ita na gani na ji ina so a raina. Baba, wato tsakanina da Allah gaskiya ina son Ilham. Kuma ina ji na a shirye nake da in kun amince mana ma ko gobe kuka amince min a zuwa ɗaura mana aure.
Ikon Allah. To haka ne, gaskiya ne, rayuwa ce duk haka ban faruwa. Amma ka yi haƙuri. Ilham dai na riga ne mata miji. Ka yi haƙuri.
To baba, ba wai na katse ka ba ne ko na maka taurin kai. Baba, da ka yi haƙuri ka ɗan tuntuɓe ta. Insha Allah wataƙila ma ta canza shawara.
To ai shi ma wanda zai aure ta ɗin tana son shi, shi ma na son ta. Ita ce da kanta ta kawo min shi, ta ce tana son shi.
To baba, ai da yake ba ku yi magana da ita ba ne, da ka kira ta ka ɗan ƙara tambayar ta.
Ka yi haƙuri bawan Allah. Kuma mun gode da aka nuna ana son namu. Amma cikin mutuntawa nake gaya maka da cewa ka yi haƙuri. Ilham an yi mata miji.
Baba, ba zan ce dai wani abu ba, amma da ka ƙara tuntuɓar ta. Amma insha Allahu kafin zan ƙara dawowa a yi min afuwa. Na san kafin in dawo kun ɗan ƙara tattaunawa.
To ni ban san abin da.
Daga ina kike?
Gidan su Yasmin.
Me kika je yi? Kuma menene dalilin da yasa kika dakatar da Jabir akan maganar zai zo ya kawo kuɗin aurensa baki sanarwa da kowa ba?
Umma, na gaya masa hakan ne saboda yanzu na canza shawara a kansa. Yanzu mijin ƙawata nake so in aura, Yasmin.
Mijin ƙawarki? Mijin ƙawarki Yasmin? Kina da hankali ko Ilham? Kin san me kike faɗa?
Umma, shi ma fa yana so na.
To bari in gaya miki, ko giya kike sha, bai kamata ki zo min da wannan magana ba. Ki rasa wanda zaki aura sai mijin ƙawarki? Kin kai ta gidan miji jiya, yanzu ki daki ce ita mijinta zaki aura?
Umma, shi ma fa yana so na.
Shi ma yana son ki. To bara ki ji in gaya miki Ilham, ni ba za a yi wannan cin amanar da yawuna ba. Idan har kika ce mijin Yasmin zaki aura ƙawarki, wallahi talla ba da yawuna za a ɗaura miki aure ba.
Umma, wannan fa bai saba ma addini ba fa.
Da bai saba wa addini ba, ai ya saba wa al'ada ko? Ke yanzu ba kya jin kunya faɗan ma wannan magana da kike yi? Yanzu Yasmin, da wani ido za ki kalli Jabir? Yaron da ya shekara da shekaru yana hidima a kanki.
Umma, shi fa aure kaddara ne. Wallahi Umma, na tsara rayuwana da Jabir. Amma ya zan yi yanzu? Allah ya canza min da Sultan.
Kika zaɓa wa kanki wannan ƙaddarar ba? Kika ce ita kike so ba? Kika zaɓi cewa sai dai ki auri mijin ƙawarki ko? Ke kika ɗora kanki wannan ƙaddarar.
Umma, ni dai dan Allah ku fahimta.
Wallahi barin gaya miki, ko na fahimta ko kar na fahimta, mahaifinki ba zai taɓa yadda ya janye aurenki da Jabir ba.
Kwarai kuwa. Sai dai idan ita za ta aurar da kanta da kanta. Ana nan ana ta miki musu ko? Ana ta miki taurin kai.
A'a, ai kai ka san wannan, ai wannan ba ta da hankali. Ni ban san ma ina kwakwalwarta take tafiya ba, ko me take tunani oho.
Gardama gare ta kamar makawan jaki.
Nasir, ni Ilham za ta yi wa rashin mutunci?
To me kuma ya faru, baka same ta a gidansu bane?
A in ma wannan ne ba matsala bane ba, da sauƙi. Waje ina zuwa gidansu, kawai sai ga ta nan da wani saurayinta.
Daman tana da wani saurayin bayan kai?
A'a, ba ma haka ba, in ma saurayi ne ai mace ce.
Eh.
Wai da na yi masa magana yake ikirarin wai aurenta ma zai.
Aure kuma? To ita Ilham din me ta ce?
A ta goyi bayansa.
Wato Jabir, ni tun da nake ban taɓa ganin irin wannan soyayyar ta da kai da Ilham ba. Na ji labari sosai cewa ka yi mata hidima kuma ka wahala a kanta. To amma ƙarshe kuma ka ga abin da ya zo ya faru. Ta zo ta zaɓi wani daban wanda ba kai ba ne.
Haba, bata isa ba wallahi.
Kamar ya bata isa ba. Rayuwarta ce fa, za ka iya hana ta ta abin da ta yi niyya ne?
Me kake so ka faɗa min ne Nasir?
Yanzu ka kira ni ne in faɗa ma gaskiya ko ka kira ni ne in taya ka jimami?
Gaskiya nake so ka faɗa min.
To in dai gaskiya ce, Ilham ba ta son ka. A gaskiyance kenan. Na sani cewa so makaho ne. Amma menene kai ba lallai yanzu duk abin da nake gaya maka fuskanta ko ka gane ba. Amma tun farkon alaƙarka da Ilham na fuskanci cewa bata damu da kai kamar yadda kai ka damu da ita ba.
Ta ya za ka ce haka? Bayan yarinyar da ta yadda cewa na tura gidansu ma na nemi aurenta.
Wato ka san su mata fa yawanci suna amfani ne da abin da yake a hannunsu ba abin da suke so ba. Amma daga zarar lokacin da suka samu fa abin da yake suka yi so, suna barin abin da yake hannunsu ne don su tafi wajen abin da suke so. So kawai ɗaukar da nake yi ni, yarinyar nan kawai kai ne a hannu, shi yasa ma take saurara ka take ma wasu abubuwan. Yanzu kuma kila ta samu wanda ita take so a zuciyarta ne. Wannan shine gaskiya.
Wannan ita ce gaskiyar da za ka faɗa min?
Ita ce gaskiyar da zan faɗa ma, kuma ina fatan za ka yi amfani da ita.
To, wannan shagon da kake ciki na waye?
Wannan wace irin tambaya ce kuma?
A'a, so nake ka faɗa da bakinka. Wannan shagon da kake ciki na waye?
Shagonka ne.
To in dai babu kuɗinka a ciki. Da Allah malam zo ka fita.
Jabir, ni kake kora a shagonka?
Ka zo ka fita da Allah.
Ok, sai an jima. Minti ɗaya, minti ɗaya, minti.
Hawa, iskancin banza kawai. Kawai irin abokanan nan ne wa'inda idan za su baka shawara su za su gaya maka ne baka shawara ne akan abin da zai favor ɗinsu wallahi ba wanda isa zai ce zai raba ni da Ilham. Aikin banza. Kai Sabiru.
Littafi, littafi, littafi.
To tunda ni na faɗa masa da bakina bai yadda ba.
To ke ki faɗa masa an maki miji.
Abba, ka yi haƙuri.
In yi haƙuri? In yi haƙuri kamar ya? Me ke nufi dan yi haƙuri?
Ina son Sultan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ma da haka zamu yi irin wannan lacewar ne? Yanzu ke Ilham ni kike kallo a ido na kike gaya min kina son wani? Eh?
Ka yi haƙuri Abba. Ni ce nake tare da Jabir. Ni ce na san halinsa. Sultan ya fi shi zama alkhairi a gare ni.
Kin san Jabir ba alkhairi bane a wajenki. Kika kawo shi kika gabatar da shi a cikin gidan nan tun farko?
Ban iya bambance alkhairi bane da sharri a tsakanin namiji sai da na haɗu da Sultan. Umma, Sultan shine mafi alkhairi a gare ni. Idan na aure shi kowa zai ji daɗinsa.
A ji daɗin shi? To sai aka yaya? Ke bari ki ji. Kuɗin wani bai isa isa na ɗauki ‘'yata na bashi ba bayan tana da magana wani akanta. Saboda ka Jabir shine mijinki. Ko kina so ko ba kya so, gara ma ki koya wa kanki san shi tun yanzu. Kin ji na gaya miki.
In an buɗe littafin labari na ba shi ƙarewa.
Baki ce komai ba Umma.
Me zan ce? Ai ni kin fi ƙarfi na. Sai kallo da ido.
Lissafi in soyayya tana da dafi ba ni ne na saƙo ba. Wata rana ayi dariya shi kenan, wata rana ayi kokawa. Littafi na rayuwa oh, yana da wuyar duba, yana da wuyar a bari in an fara dubawa. Littafin ciki.
Ƙawata, akwai matsala.
Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Me kuma ya faru?
Ilham ta ci amanata.
Ilham dai tinau, tamu dai.
Ilham tunau dai da kika sani.
Me ta yi miki?
Mijina ne yake shirin aurenta.
What? Wasa kike yi ko gaske?
Wallahi da gaske nake miki.
A ba zai yiwu ba. Ai ni ban sani ba. Yanzu duk amanar da take tsakaninmu da Ilham Tinau, wannan ita ce sakayyar da za ta yi mana?
Ai shi yasa aka ce idan ka ga mutum a rana kar ka jawo shi, inda halima ka ƙara masa da ruwan zafi ka ci gaba da tafiyarka.
Ai kuwa bata isa ba. Za mu yi maganin ta wallahi. Ki bar mun komai a hannuna.
Na gode ƙawata.
Ke ma kuma ki tashi tsaye. Ba a yaƙi a zaune.
Shikenan. Sai na je ki.
To shikenan, sai an jima. Allah ya kiyaye.
Abokina, ka san duk wata damuwata da wata bukatata a duniya. Kana ƙoƙari ka bani shawara ta gari.
Haka ne.
Yanzu ma na zo da wata damuwa.
Wace iri?
Barista Libna ce.
Me ta yi?
Wallahi ta matsa mini.
Matsawa wace iri?
Wai so na take, amma kai ya ka gani?
Haka ne, Alhaji yana so ka yi aure, kai kuma ba ka so. Ka san bai kamata a matsawa kowane ɗan adam akan ra'ayinsa ba. Don haka ina ganin kai saurin taka mata birki tun kafin Alhaji ya san da wannan magana. Kana son ta?
To, ban sani ba dai wallahi, amma dai na san tana burge ni.
Ka faɗa mata gaskiya kuma ka yanke alaƙa da ita in ka san ba ka son ta. Idan kuma kana son ta, sai ka duba ra'ayinka inda halin canzawa.
Haka ne. Allah ya samu dace. Na gode sosai abokina.
Amin ya rabbi.
Allah Ubangiji ya bani ikon faranta maka kamar yadda kake faranta maka.
Wannan ai ba wani abu ba ne Sultan.
No, kamar ya ba wani abu, ka san ita rayuwar duniya ka tambayi mutum shawara ya baka shawara ta gari ma wani abu ne.
Haka ne, zaman taron kenan. Allah ya sa mu dace.
Amin ya hayyu ya qayyum. A Kamala.
Na'am Sultan.
Allah ina so ka gaya mini duk wani abu da kake buƙata na rayuwa ko na jin daɗi. Ko menene shi in Allah yadda.
Ban gane ba.
Eh mana, saboda ka daɗe kana yi min hidima abokina, duk da dai ma kai abokina ne, ni da kai abokantaka ne, mun zama kamar 'yan uwa. Amma ka yi min abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce ni ma in yi maka wani abu, kuma bayan ina da hali. Shine na decide na ce in tambaye ka in ji ka gaya min duk wani abin da kake buƙata ko menene shi, in dai a doron duniyar ne yake, in Allah yadda ni zan nema shi.
Kai, ai kuwa na gode ƙwarai da gaske da wannan tayin da kai min.
Me kake buƙata?
To, yanzu dai wannan tayin ina so ka ɗan ajiye min shi zuwa wani ɗan lokaci zan buƙace shi.
To ba damuwa abokina, ɗan uwana, ko menene in Allah dan ka tashi ka sanar da ni.
Kar ka damu. Sooner or later.
Eh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu dai. Bismillahirrahmanirrahim.
Akwai tea mai zafi sannan kuma akwai drinks, wanne zan kawo maka?
Na gode.
Allah dai ya sa ba fushi kake da ni ba.
Ba na riƙe abu a cikin zuciyata, da zarar an tattauna magana ta magana ta wuce insha Allah.
A cikin kyawawan ɗabi'unka da na sani kafin haɗuwata da kai, wannan yana daga ciki.
Na gode.
Wai na ga sai godiya kake min. Ko ka manta cewa ni matarka ce? Hidimtawa da faɗan kalmomi masu tausasawa duka haƙƙina ne.
Godiya tana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane suke ƙara jajircewa gurin aikata daidai.
Na gode. Amma baka faɗa min ba wanne daga ciki zan fara kawowa.
Yanzu ba na buƙata.
To sai yaushe?
Da Allah ki haƙuri, ina son ɗan huta ne.
Kada ki matsa min da tambayoyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru? Lafiya?
Ina fa lafiya, mijina yana korata.
Idan hakan ya bata miki da ke haƙuri, amma a yanzu dai gaskiya ina buƙatar kaɗaici ni kaɗai.
Littafin ciki wani saƙo ne mai wuyar a ganewa.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi.
Littafi, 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 wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi, wani bayanin abin a kuka ne. Littafi, wani bayanin abin dariya ne. Littafi, wani bayanin ko cuta ne. Littafi, wani bayanin ko zalunci ne. Littafi, wani bayanin ko makirci ne. Littafi,
Wani damuwarsa menene a cikin littafi? Wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko littafi. Wani jin daɗi nasa sai ya ɗauko littafi. Wani in zai yi kuka sai ya ɗau littafi. Wani in zai yi dariya sai ya ɗau littafi. Menene a cikin
Wani littafin an karanta shi sai an yi kuka. Wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka. Wani littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, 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 wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi, wani bayanin abin a kuka ne. Littafi, wani bayanin abin dariya ne. Littafi, wani bayanin ko cuta ne. Littafi, wani bayanin ko zalunci ne. Littafi, wani bayanin ko makirci ne. Littafi,
Wani damuwarsa menene a cikin littafi? Wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko littafi. Wani jin daɗi nasa sai ya ɗauko littafi. Wani in zai yi kuka sai ya ɗau littafi. Wani in zai yi dariya sai ya ɗau littafi. Menene a cikin littafi? Menene a cikin littafi? Menene aka ƙunso littafi?
Littafi, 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 wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi, wani bayanin abin a kuka ne. Littafi, wani bayanin abin dariya ne. Littafi, wani bayanin ko cuta ne. Littafi, wani bayanin ko zalunci ne. Littafi, wani bayanin ko makirci ne. Littafi,
Wani damuwarsa menene